Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda kuka sani, sunana Mubarak Jirayyan, shugaban ma'aikatan wannan tasha ta Ansari Da'awatus Sunna. Ina farin cikin mika sakona ga mutanen da suke bibiyan mu, su ci gaba da bibiyan mu, muna jin daɗin wannan kasancewa da suke da mu a koda yaushe. Sannan ga masu son kallon bidiyon mu da zarar mun dora, ku danna mana subscribe, sannan ku danna alamar kararrawa, shine zai ba ku damar da zarar mun dora shiri za ku gani. Sannan idan kuna neman karin bayani, sai ku tuntuɓi wannan lambar da zan samu ku yanzu. Mun gode sosai.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. بهك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya sake haɗa mu a wannan karatu mai albarka na littafin Khuluqul Mu'min na Dr. Mustapha Murad Asubihi, wanda wannan shine darasi na uku a cikin wannan littafi mai albarka. Da ana tare da mu har yanzu dai a cikin wannan littafi, muna cikin muƙaddima, ba mu ƙarasa ta ba a cikin wannan littafi. Za mu tashi a gabar da mala yake cewa: lau anna insanan takhayyara millatan makhtara illa dinaka, alfuqara'u almuslihuna al'asabi'u jumi'at yadan hiya anta, bal anta al-yadul bayda'u. A cikin gabar da ba zai ba wani ko? Lau anna insanan takhayyara millatan, da a ce wani mutum zai zaɓi wani addini, makhtara illa dinak, ba zai da zaɓi kowane addini ba face addininka. Alfuqara'u almuslihuna asabi'un jumi'at yadan, wannan yana daga cikin baiti na Amiru Shu'ara Ahmadu Shauƙi. Sai yake cewa: almuslihuna asabi'un jumi'at yadan hiya anta bal anta al-yadul bayda'u, na Hamziya kenan, littafin Hamziya, qasidatul Hamziya. Fa iza sakhawta balagtal juda judal mada, wa fa'alta ma la taf'alu al-anwa'u, wa iza afauta faqadiran wa muqaddiran la yastahinu bi afwika al-juhala'u, wa iza khadabta falil manabiri hizzatun ko hazzatun ko hizzatun ta'arun nada ta'arun nadiya walil qulubi bika'u, wa iza akhasta al ahada Aw aqiyatan fa jami'u ahaduka zimmatun wa wafa'u. Wannan yana daga cikin qasidatul hamziya, littafi ne wanda yake hamziya na karewa da hamza, harafin hamza, na Amiru Shu'ara Ahmadu Shauki, shine sai ya kawo wannan baitin nasa. To daga cikin baitin sai yake cewa law anna insanan takhayyara millatan, da a ce wani mutum zai zaɓi wani tafarki, wani addini, maktara illa dina, ba zai zaɓi addinin kowane addini face addininka. Alfuqara'ul muslihuna asabi'un jumi'at yadan. Sai yake cewa fuqara, talakawa wanda suke muslihuna, masu nagarta, ya ce asabi'un jumi'at yadan, yan yatsu ne wanda aka tattara hannu. Kamar misali wannan ɗan yatsan da wannan ɗan yatsan da wannan ɗan yatsan, in aka haɗa shi sai ya baka hannu. Da za a daddare, a ma'ana a sassare su, kaga babu hannu kenan. To sai ya ce asabi'un jumi'at yadan hiya anta, aka ce su ɗin kai ne. Bal anta yadul baida'u, ya ce kai bari ma kai ne hannu wanda yake mai haske. Fa iza sakhauta, ya ce idan za ka yi kyauta, yana sifan da manzo Allah kenan ko, iza sakhauta, ai sakha shine kyauta gwaggwaba mai ma'ana kyauta mai yawa, shine wa iza sakhauta, idan za ka yi kyauta daga cikin ɗabi'a ka, balagta bil judil mada, ya ce kana kaiwa da wannan kyautar taka, wannan abin da yake karamcin naka kana kaiwa ƙarshe, shine balagta bil judil mada. Wannan jud, karamcin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kyautarsa yana kaiwa ƙarshe, muntaha kina, shine almada. Wa fa'alta ma la taf'alul anwa'u, sannan kana aikata abin da anwa'u ba sa aikata. Al'anwa'u shine asali taurari ne Laraba suke kafa hujja da su. Idan aka ga taurari sun taru, to sai su ce wannan taurarin ana sa ran za a samu ruwan sama. To shine irin wannan. Sai aka ce to wa fa'alta ma la taf'alu anwa'u, kana aikata irin abin da irin wannan taurarin ba sa aikatawa, ko kuma irin ruwan sama, kyautar da manzo Allah yake bayarwa, kyautar da take ta fito ruwan sama, yanda yake kwatanta manzo Allah ko da kyauta. Sai ya ce maka wa fa'alta ma la taf'alul anwa'u, kana aikata abin da ruwan sama baya aikatawa. Wa iza afauta, sannan kuma idan za ka yi afuwa, manzo Allah mai afuwa ne. Fa qadiran, kana da iko kake yin wannan afuwa din. Wa muqaddiran, kuma ka samu dama akan ramawa, amma sai ka ce tafi na ne muku afuwa. Kamar ina mutanen da suke lokacin da suke mutanen Madina ko mutanen Makka kai, lokacin da manzo Allah bayan duk yayi hijira ya dawo aka yi fatawa Makka, to da aka kakkamo su aka so da su gaban manzo Allah, sun tsorata, sun firgita, sun ɗauka kawai hukunci za a yanke musu a sassare wuyayensu. Sai manzo Allah ya ce izabu antumul utula amana tulaka, ku tafi, an sake ku, kun sami yanci, ba abin da zan muku. Aka kawo, zai ce me kuke tunani zan muku? Mutanen da suka kori manzon Allah da garinsa, suka yi masa duk abin da suka yi da tsangwama da cutarwa da waye, suka zo gaban su suna tunanin, ya ce me zan muku kuke tunani? Suka ce ai kai mai rahama ne, mai jin kai ne, mai tausayi ne. Ya ce to ku tafi, an ba ku yanci, kowa ya kama gabansa, ba abin da za a yi. To shi yasa yake ce maka manzon Allah wa iza afauta, idan zai yi afuwa ko za ka yi afuwa, fa qadira, kana da iko akan abin da aka yi ma karama din, wa muqaddiran, kuma kana da ka samu dama ta zo hannunka wajen ramawar, amma sai ka ce a'a, bai ka. La yastahinu bi afwikal juhala, sannan jahilai ba sa wulaƙanta abin da yake afuwarka, ma'ana ba sa abin da yake kaskantar da afuwar da manzo Allah yake saboda girmanta. Wa idza khadabta falil manabiri hizzatun, ya ce idan za ka yi huɗuba ko idan kana huɗuba, mimbarai har girgizawa suke saboda sautin manzan Allah, motsawa mambari yake saboda jin daɗin wannan sautin manzan Allah da kuma yadda yake huɗuba take shiga jikin mutane ma da dabbobi da kuma sauran abubuwan da ba su da rai ma. Kamar mimbari daga cikin kututturan dabino da shi manzo Allah yake hawa yana huɗuba.
Irin itacen dabinan nan. To sai dan hau kansa, sai sahabbai huɗu ba. To sai wani daga cikin sahabbai ya ga cewa ya dace ya kira manzo Allah minbari wanda zai hau sama, mutane su dinga gano shi kuma su dinga jiyo sautinsa daga can baya. Sai ce to je ka yi. Bayan ya kawo wannan mimbarin, sai aka ɗauke wannan itacen dabinan aka fitar da shi. Lokacin da za a fitar da shi, yana ta kuka, yana ta rusa kuka. Sahabbai sun ji kukan, kukan me? Yana kukan raƙumi, irin wannan kukan ne. Saboda haka sai da manzo Allah ya je ya shafa shi. Da ya shafa shi, sai ya daina wannan kuka. Ya yi masa bushara zai zamto shine bishiya, wasu ɗaya daga cikin bishiyoyin aljanna. Wannan fa yana nuna maka girman manzo Allah. Hatta abubuwan da suke marasa rai suna shauƙin rabuwa da shi, suna jin damuwa lokacin da za su rabu da shi. Kututturan dabino, darajar manzon Allah da alkhairin da yake hawa kansa, kullum ana karanta aya da hadisai, ga kuma manzon Allah yana hawa kansa yana samun daraja. Da za a ɗauki shi ne yake ta kuka, yake ta kuka. To shi yasa ya ce wa idza khadabta falil manabiri hizzatun. Idan za ka yi huɗu ba, mimbarai da kake kansu motsawa suke. Ta'arun nadiyya walil qulubi bika'u. Yace sannan kuma suna lulluɓe abin da yake annadiyya, su ne majalisai, jam'u naduwa ko a larabci annaduwa shine majalisin da ake zama mutane. To irin wannan aka ce ta'arun nadiyya, huɗuban manzo Allah tana game duk majalisi, sai ta shiga jikin kowa. Walil qulubi buka'u, sannan kuma zukata suna kuka, suna raurawa. Ba shine a cikin hadisin da manzo Allah yake cewa wa azana rasulullah ba, hadisin Irbad bin Sariya, ya ce wa azana rasulullahi ko rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mau'izatan baliga wajilat minha alqulub wa zarifat minha aluyun. Manzo Allah wata rana ya mana wa'azi wanda zukata sun firgita, sannan hawa mana me yake da suna, idanuwa sun zubar da hawaye. Sai suka ce ka annaha mau'izatu muwadda'in, kai ka ce wannan wa'azin man kwana kake mana ya ma'aikin Allah, fa ausinya, to kai mana wasiya. Sai ce usikum bi taqwallahi azza wa jalla wa sam'i wa ta'a wa in ta'amara alaikum abdun habashiyun. Yace ina muku umarni da tsoron Allah da ji da biyayya, ko da bawa ba habashi za a sa muku shugaba ku masa biyayya. Shine ya ce walil qulubi buka'u, zukata suna kuka da wa'azin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wa idza akhasta al-ahada aw adiyatahu, aka ce idan ka riƙe alkawari, wannan fa manzon Allah yake sifanta shi. Ahmad Shauki mai littafin Hamziya, ku neme shi karanta abin nan, ana yin sa a suru, karatun suru ana yin sa Hamziya da Zuhud, kitabu Zuhud, ko ba kwa karanta shi? Akwai shi ana karanta shi mana, kitabu Zuhudu, littafin Zuhud, da kuma ita Qasidatul Hamziya ɗin, duk da akwai guluwi a ciki, da ka san ba dan bid'a ne ta ko wanda yake yana da aqida mara kyau a ciki, ya sifanta wasu abubuwan wanda dai dan ka san kalmomin larabcin ake so karanta wannan kalmomin, akwai guluwi a ciki. Yawa, sai ka ƙyale guluwin ka koyi a larabcin ko. Sannan kuma kaman ka gana an ɗauko a ciki kuma maganganu masu kyau a nan ɗin, to kaga sai kai aiki da wannan abin da suke masu kyau a ciki. Eh, reference ya ɗauko daga ciki ko ya ma'ana ya ɗan yanko baitukan nasa kaɗan daga cikin wannan baitukan Hamziya, ga yana karewa da hamza. Akwai nuniya ko, duk kasida ce ta Kahafani, shi ma kaga nuniya ce. To haka dai suke kawo. Sai yake cewa iza akasta al-ahada, yana sifan da manzo Allah, idan ka riƙe alƙawari, ma'ana ka ɗau alƙawari, aw adiyatahu, ko kuma lokacin da ka bashi, aw uditahu, ko lokacin da ka ba da wannan abin da yake abin da kai alƙawarin. Sai ya ce fa jami'u ahadika zimmatun wa wafa'u. Yace dukkanin alƙawuranka ma'ana zimma ne, cika alƙawari ne, wa wafa'un, da kuma cikawa. Shi manzo Allah ke ya ce fa jami'u ahduka, dukkanin alƙawarinka, zimma, cika alƙawari ne, wa wafa'un, da cika wannan alƙawarin. To sai yake cewa wa iza rahimta fa anta ummun aw abun. Idan kai rahama, kai jin kai kenan, manzo Allah ya tausaya, sai ya ce to fa anta ummun, kai uwa ne, Aw abun, ko me mahaifi. Fa hazani fi duniya humar ruhama'u. Yace waɗannan mutane guda biyu a duniya su ne masu tausayi, uba da uwa ko sun fi kowa tausayin ɗansu, domin an ce annabi aula bil mu'minina min anfusihim, ma kana Muhammadin aba ahadin min rijalikum. Kaga nan sai a ce ai annabi ba ummun ba ne ba abun ba ne ko, sai dai a addini. A wancan hadisi da manzo Allah yake cewa ana bi manzilatil abi ko, ya ce ni a matsayin mahaifi ne, u'allimakum, da nake sanar da ku shari'a addini, ma'ana shari'a ta musulunci. To shi yasa yake cewa idza rahimta fa anta ummun aw abun, hazani fid dunya huma ruhama'u. Yace idan kai tausayi, ma'ana ka tausaya kai ma'aikin Allah, to dama kai ai mahaifiya ne ko uba ne. Waɗannan mutane guda biyu a duniya su ne masu tausayi ƙololuwa. Ya mallahu izzu safa, ya mallahu izzu shafa'ati wahadahu, huwal munazzahu ma lahu shufa'a'u. Nan ma ya hakaito maka ranar kiyama kenan. Yake cewa ya mallahu izzu shafa'a, ya wanda yake da izzar ceto, wahadahu shi kadai, manzo Allah kenan ko, shafa'atul uzma, babban ceton da muka karanta wancan lokacin, lokacin da Allah zai yi fushi da bayi a ki sauraron su, kowa bai san ma matsayinsa ba, dan aljanna bai san matsayinsa ba, dan wuta bai san matsayinsa ba. Manzo Allah shine zai je gaban Allah ya faɗi, ya yi kirari, ya yi sujjada. Allah ya ce ɗago, ya tambaya za a bashi, roƙa za a bashi, ya nemi ceto za a bashi. Shi yasa sai siffanta maka ya ce ya mallahu izzu shafa'a wahdahu, ya wanda yake da izza ta ceto shi kadai. Sai ya ce huwal munazzahu malahu shufa'a'u, shine wanda aka tsarkake shi, shi manzan Allah, malahu shufa'a'u, ba shi da wasu ababen ceto da yake buƙata a wajensu. Shi manzan Allah ai shine mai ceton. Malahu shufa'a, ba shi da wasu wanda za su cece shi da yake buƙatar su cece shi, sai dai a tafi ma gaba ɗaya wajensa. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nan da ya ce huwal munazzahu, me ake nufi kenan? Shi an tsarkake shi daga miyagun ɗabi'u, daga munanan ayyuka, daga komai, munazzah shi manzo Allah kenan. Domin an ce bai taɓa bauta gunki ba, bai taɓa shan giya ba, ko a lokacin jahiliya kafin a turo shi da a matsayin annabi. Allah ya tsare bayansa da gabansa, sannan Allah ya tsare ƙuruciyarsa, bai taɓa wani abu mara kyau ba shi manzo Allah. Shi yasa ya ce huwal munazzahu, shi ne wanda aka tsarkake shi, aka tsaftace shi. Malahu min shufa'a, ba shi da wasu ababen ceto da yake buƙatar ceto a wajensu. Arshul qiyamati anta tahta liwa'ihi, wal haudu anta hiyadihi asaqa'u. To sai yake cewa arshul qiyama, ma'ana a al'arshin qiyama, rana alkiyama kenan, manzo Allah zai zo ƙarƙashin al'arshi na rana alkiyama. Sai aka ce anta tahta liwa'ihi, kai kana ƙarƙashin tutarsa, tutar wannan al'arshin. Aka ce wannan tuta ita ce wanda dukkan annabawa suke ƙarƙashinta. Manzo Allah shi riƙe liwa ilhamd, tutar godiya. Shi yasa ya ce maka arshul qiyama, al'arshi ta alƙiyama, anta tahta liwa'ihi, kai kana ƙarƙashin tutarta. Wal hauda anta hiyali, ma'ana anta hiyaluhu as-saqa'u ko as-siqa'u. Sai ya ce wal haudu, da tafki, hiyaluhu as-siqa, anta hiyaluhu as-saqa'u, kai ne wanda kake a gabansa kana shayarwa. Shine al-kautsar ko da aka ce inna a'tainaka al-kautsar, manzo Allah an bashi ruwan al-kautsara wanda da hannunsa mai albarka aka ce zai shayar da bayan Allah. To shi sa ana ya ce maka wal haudu, da tafkin manzon Allah, anta hiyaluhu as-saqa'u, kai ne kake gabansa kana shayar da mummunai wanda suka zo za su sha. Wanda ya sha wannan ruwan alkausara din, shi da kishirwa har abada ya yi sallama da ita, sai dai ya sha ruwa don sha'awa da ya kai, ba wai don kishirwa ba. In ka sha wannan, la yazma'u man shariba minhu la yazma'u abada, wanda ya sha daga ruwan alkausara ba zai sake kishirwa ba har abada. To sai ya ce wa iza aqamta ba'daka lil ibadi shari'atan, Ko kuma wa aqamta ba'adaka lil ibadi shari'atan la sauqata fiha wala umara'u. To sai yake cewa wa aqamta, ka tsayar, ba'adaka, a bayanka. Amma abin da ake wa aqamta a nan, manzo Allah ya bari a bayansa, lil ibadi, ga bayi, shari'atan, shari'a. Kuma hadisi ya ce taraktu fikum amrayn ma in tamassaktum bihima lan tadullu ba'di. Manzo Allah ya ce na bar al'amura a bayan ku ko a bayana, in na bar duniya, abubuwa guda biyu in ku riko da su ba za ku taɓa bata ba har abada: kitab Allah wa sunnati, littafin Allah da sunnata. To shi yasa na aka ce wa aqamta ba'adaka lil ibadi shari'atan, ka bari a bayanka ga bayan Allah shari'a, la sauqata fiha wala umara, ba jagora a cikinta ko sarki, face duk ɗaya suke a cikin wannan shari'a, da sarki da jagora da duk wani mai mulki da talaka da namiji da mace da mai rauni da mai ƙarfi, duk ɗaya suke cikin wannan shari'a. Da ana nufin manzo Allah shari'arsa ta adalci ce, ba zalunci, wanda yake da haƙƙi za a ba shi haƙƙinsa. To shi yasa ya ce maka la sauƙata, nan sauƙa shi ne jagora, fiha, a cikin shari'ar manzo Allah, wala umara'u, ko sarki, jagora, babu bambanci a ciki, duk ɗaya suke. Allahu fawqal khalqi fiha wahada. Kaga nan tauhidi ne ko? Ya rusa aqidar su. Yace Allahu fawqal khalqi, Allah yana saman halittu, fiha, a cikin ina? Cikin da ita sama, wahadahu, shi kadai. Kaga ya tabbatar da ar-rahmanu alal arshi stawa kenan ko? Allah ya daidaita akan al'arshi. Ko mai risala an ka duba muqaddimar sa me ya faɗa? Yace Allah ar-rahmanu alal arshi stawa, Allah ya daidaita akan al'arshi, ya yi nisa da bayinsa, zatin Allah ke. Sai ya ce Allahu fawqal khalqi fiha wahada, Allah yana saman bayi a cikin sama, a cikin sama kenan shi kadai. Wannasu tahta liwa'iha akfa'u, su kuma mutane suna ƙarƙashin tutar ita wannan saman, akfa'u, wanda suke daidai, shi ma na akfa'u, wanda suke ɗaya ba bambanci, da ƙarami da babba, da yaro da wanda yake babba, ko kuma da wanda yake sarki da talaka. Wannan su ta liwa'i hakin, mutane suna ƙarƙashin al'arshin, suna ƙarƙashin tutar wannan al'arshin, akfa'u, wanda sun daidaita ba bambanci. Waddini yusrun wal khilafatu bai'atun. Yace addini fa mai sauƙi ne, kalifanci kuma bai'atu, shine caffa. Ko aka ce kalifanci mulki kenan, jagoranci ana yin sa ne ta hanyar yaddan mutane a yi maka caffa a amince, ba wai ta hanyar me za a mana a fi ƙarfin ku ba, a ɗora muku shugaba ba kwa so. To shi yasa ya gaya maka cewa dini yusur, addini ne mai sauƙi ne, wal khilafatu bai'atu, jagoranci caffa ne, shine yaddan mutane, da yaddan mutane ake ɗora shugaba, ba a fin ƙarfi, kuna so ba kwa so a ɗora muku shugaba. Wal amru shura wal huququ qada'u. Sai ya ce al'amari da za a gudanar na wannan mulkin a yi shawara, al'amari ne na shawara, don an ce wa shawiruhum fil amr, wa shawiruhum fil amr, fa idza azamta fatawakkal ala Allah. Kai shawara da sahabbai cikin al'amari, in kai nufin zaka aikata al'amari kuma ka dogara ga Allah. To shine wal amru shura wal huququ qada'u, haƙoƙi kuma an zartar da su, mai haƙƙi kowa an ba shi haƙƙinsa, ba zalunci. An fahimta ko? Wannan shine wasu daga cikin baituka na Ahmadu Shauƙi mai littafin Hamziya, wanda malam ya ɗauko daga ciki. Allahumma salli ala sahibil khalqil azim wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Allah kai daɗin tsira abu samu abocin halitta mai girma, sahibul khulqil azim, kai ba khalqi ba, sahibul khulqil azim, ma'abocin halitta mai girma. Kai wai ina kake zuwa ne? Wa ala alihi wa sahbihi, da kuma abusa iyalansa da sahabbansa, wa sallama, da aminci. Amma ba'du, mala ya ce bayan haka to za a fara maka shimfiɗa.
Fa inna dinal islam yatadammanu salasatu umur. Yace lallai addinin musulunci ya ƙunshi al'amura guda uku. Iya su ne al'aqidatu, aqida. Domin dukkan littafai za ga an ce abin da ake so na farko shine a kiyaye aqida, a gyara aqida. Kamar mai Akhdari da ya ce awwalu ma yajibu alal mukallaf tashihu imani, shine aqida. Yace al'adar addinin musulunci fa yana tafiya, yana kunsar abubuwa guda uku ne. Na farko al'aqida wa shari'a, wa shari'atu na biyu kenan shari'a. Na uku wal akhlaq, da kuma ɗabi'u. Muhalli shayi kenan ko, duk da littafin an yi shi akan akhlaq ne. Wa yaqtasu al akhlaqu bi annaha qasimun mushtarikun baina uqala'il bashar. Yace to amma ita su ɗabi'u sun keɓanci cewa an raba su ne, suna tarayya ne tsakanin kai ba a fara ba za ku rufe. Ko akhlaq, ɗabi'u suna keɓanta ne, an raba su ga wanda suke masu hankalin mutane. Ba kowa yake da kyakkyawar ɗabi'a ba, sai masu hankali daga cikin mutane. To sai yake ce maka wa dalilu shi ne baina uqala al-bashar ko la yaqa'u fi ikhtilafun, wanda saɓani ba afkuwa a cikin su, wala taghayyara afkaruha al-asliya, sannan kuma tunaninsu na asali baya taɓa canjawa, wala tatabaddalu wala tatadawwaru, sannan ba sa canjawa, sannan ba sa canja yanayi daga wannan halin zuwa wannan halin. Wa alaqatul insani ma'a ghairihi qa'imatun ala makarimil akhlaq. Yace alaƙan mutum da waninsa tana tsayuwa ne akan kyawawan ɗabi'u, ma'ana ana gina ta. Duk alaƙan mutum da zai yi ta tare da waninsa, to inda yana so ta tsayi wannan ɗabi'un ko alaƙar ta yi kyau, to tana tsayuwa ne akan kyawawan ɗabi'u. Wala taqsuru ala ada'il abdi lil ibadat. Yace ba sa taƙaituwa, ko irin wannan alaƙar ba ta taƙaituwa akan bawa ya gabatar da ibadu kawai, kamar yadda al'ummar mu suke. Za ga masha Allah ana gabatar da sallah, duk sallah mutum zai zo yayi a masallaci khamsu salawat ɗin nan, ga azumi in ya zo za a yi, ko wataƙila zakka ma yana yi shi in yana da dukiyar zakkar, ga aikin hajji za a je a yi, duk wannan abubuwan. To amma akhlaq kuma a nan mutum sai yake samun rauni, bai da kyakkyawar ɗabi'a, ana ake samun matsala. Ɗabi'u kare ba zai ci ba ɗabi'unsa, to kaga an samu matsala kenan. Addini ba iya gabatar da ibada ba, ana buƙatar mu'amalat, mu'amalat. To ce sa mala yake ce maka irin wannan alaƙar da ake so ka yi ta tsakaninka da waninka bata keɓanci wai kawai, ba ta taƙaituwa akan bawa ya gabatar da ibadu. Ibada kai kaɗai ta shafa, a gane? Fa inna salata was siyama wal hajja wa gairaha, ya ce sallah da azumi da hajji da waninsu, tufidul mu'addi laha wahdahu, ko ba haka ba ne? Tufidul mu'addi laha wahdahu, suna amfanar da mai gabatar da su shi kadai ne, duna gairihi, banda waninsa. In ka je kai sallah, wa za ta amfana? Kai za ta amfana. In kai azumi, kai zai amfana. In kai aikin hajji, kai zai amfana. Saɓanin ɗabi'a mai kyau za ta yi naso ga sauran al'umma baki ɗaya. Taimako ne, ciyarwa ce, kaga duk za ka yi abin nan me yake da suna, al'umma za su amfana. Kamar umara ce, za ka je sai ka fasa ka raba kuɗin ga talakawa ko ka sai abinci ka ba su, ya fi ka je waccan umar, saboda mutum 100 sun amfana, mutum 50, mutum 30, mutum kaza. Saɓanin in kai kaɗai ka je umara, kai kaɗai za ka samu ladan. To shi yasa mala yake ce maka fa inna salata was siyama wal hajja wa ghairaha, haƙiƙa sallah da azumi da aikin hajji da waninsu ma, tufidul mu'addi laha wahdahu, suna amfana da wanda yake gabatar da su ne shi kaɗai, duna gairihi, ban da waninsa.
Wal akhlaqu unwa'ul islam, ya ce ɗabi'u wannan wani unwa'i ne na musulunci, alama ce ta musulunci ɗabi'u. Wa muzhirul iman, sannan kuma suna bayyana abin da yake imani. Ko wannan ɗabi'un alama ce da take bayyana imanin mutum, a gan shi yana da kyawawan ɗabi'u. Kaman idan ka zo wucewa a hanya ka ga abin cutarwa ka ɗauke, kwalba ce ko ƙaya ce ko waye, kaga kyakkyawar ɗabi'a take kai mutum ya wannan, kuma alama ce ta imani. An gane? Wa muzhirul iman kenan. Wa dalilul ihsan, kuma dalili ne na ihsani, kyautatawa. Fa inna aqidatal mu'min fi qalbihi, aka ce haƙiƙa aqidan mu'mini tana zuciyarsa. Wa ta'abadahu li rabbih, sannan tana bautar da shi ga ubangijinsa. Wannan aqidar tana sa ya bauta ubangijinsa. Ya zaharu fi ba'dil awqati duna ba'd, ya zaharu ne ko tazaru, ya zaharu fi ba'dil awqati duna ba'd, yana bayyana a wani sashen lokuta banda wasu sashen lokuta din, ita aqida din. Ko ka yadda Allah ɗaya ne, sannan ka bauta masa, kai abu dan shi, kaga wannan ba zai taɓa bayyana ba. Amma zai iya bayyana a ga kyawawan ɗabi'un, kamar kana ibada, sallah ko karatun Qur'ani, wannan zai iya bayyana wani lokacin. Amma imani da tsoron Allah baya taɓa bayyana, yana zuciya. Saboda haka mutane a gyara aƙida, tana da matuƙar mahimmanci. Muna cikin wani mugun zamani yanzu wanda al'umma illa sai dai illa marahima rabbuka, sai wanda Ubangijinka ya ji kansa. Ko ina ana samun ɓata gari. Mutum ya ta addu'a, Allahumma ya muqallibal qulub sabbit qalbi ala dinik ko ala ta'atik. Ya Allah mai juya zukata, ka juyar da zuciyata ko ka tabbatar da zuciyata akan addininka ko akan biyayyarka. Kakka ruɗu cewa kai mai addini ne, ruɗin zamani ba zai iya ruɗar da kai ba, za ka iya kaucewa. Allah ka tsare mu, Allah ka tabbatar da mu akan daidai. Domin ana iya samun ruɗi sai ga wani mai addini yayi abin da bai kamata ba. Ana samu da yawa, ga su nan, abin takaici, mutum ya siffantu da addini da kuma yana siffanta shi na Allah ne, yana siffantuwa cewa shi yana riƙo da addini, to amma sai ka ga yana wasu abubuwan da bai kamata ba. Kaga cin fuska ne ga masu addini kenan, an ɓata musu suna, za a yi musu kallon haka. Masu addini ma sai a daina yarda da su saboda ɓata garin cikinsu. Abin takaici, akwai takaici kaga wani wanda yake gwanda mutum wanda yake gama garin na duniya a ga yayi wasu abubuwan, wannan ba za a damu ba. Amma wanda yake da addini, yana sifanta kansa da addini, yana jingina kansa da addini, to amma sai a ga yayi wani abu wanda jahili ma bai kamata yi ba. Akwai takaici. Saboda haka mutane a yi adalci ga kowa, ku kyautata wa junanku zato. Dan wani mai addini ya yi wani abu da bai kamata ba, ka a ce duk haka suke, ko ka a ce duk haka suke, akwai nagari. A kyautata zato, shi wancan da ya yi wannan abun da ya siffanta da addinin ya ci amana addini, sannan kuma yawa kansa ba addini ne ya koya masa wannan ba. Saboda haka ya kamata duk wani wanda yake da addini a kyautata mai zato, ba a ce ba mutumin ƙwarai ba ne, sai dai wanda ya fanɗare abin ya bayyana cewa ba na ƙwarai ba ne, to kaga wannan ya yi hannun riga da addini. To shi yasa mala yake gaya maka cewa fa inna aqidatal mu'min fi qalbihi wa ta'abadahu li rabbih yazharu fi ba'd al awqati duna ba'd, wa qad yakunu ma'zuran fi tarki kasirin min al ibadat bi khilafi al akhlaq. To sai mala yake ta yana iya kasancewa bawa ai masa uzuri a cikin barin wasu da yawa daga cikin ibadu, saɓanin mai akhlaq, ɗabi'u, ba za a yi maka uzuri ba. Akwai ibadun da za a iya maka uzuri a kansu da yawa, amma kuma ɗabi'a mai kyau ita ba uzuri a kanta. Fa inna ha ta tajalla fi mu'amalatil mu'min wa sulukihi, domin ita wannan kyakkyawar ɗabi'a ɗin tana bayyana ne a cikin mu'amalar mumini da kuma suluk ɗinsa, tafarkinsa.
Fi sa'iril awqati wal amakini wal ahwal, a cikin dukkanin lokuta da wajaje da halaye. Saɓanin ibada ko? Ai akwai ibadun da ba a yin sa a wani waje, kamar tahiyatul masjid, ana yin ta a gida? Kaga sai ka shiga masallaci kake yin tahiyatul masjid. Kaga in baka shiga masallaci ba, ba wannan ibadar. Ko in ka shiga masallacin baka da alwala, an yi ma afuwa. Ko in ka shiga masallacin ba zama za ka yi ba, shiga za ka yi ka ɗau abu ka fita, amma afuwa, ba sai ka yi ba. To shi yasa ya gaya maka ibadu, akwai ibadun da yawa bawa mumini ana masa afuwa a kansu, amma banda akhlaq, domin su wannan akhlaq din suna bayyana cikin mu'amalar mumini da tafarkinsa a cikin dukkanin lokutansa da kuma wajaje da kuma halaye baki ɗaya. Wala uzra fi takhallufi anha, ya ce babu uzuri akan barin aikata ta ko barin aikata wannan kyawawan ɗabi'un. Wa ahkamun nasi inna ma tajri ala dinir rajuli wa salahihi bi akhlaqihi. Aka ce hukunce-hukuncen mutane suna gudana ne akan addinin mutum, wa salahihi, da kuma abin da yake nagartarsa, bi akhlaqihi, da ɗabi'unsa. An gane ko? To a nan malam yake gaya maka cewa hukunce-hukuncen mutane da ake musu suna gudana ne akan addinin mutum, wa salahihi bi akhlaqi, da kuma gyaruwar ɗabi'unsa. To sai yake cewa bal ta ta'adda zalika ala wajhil khada. Sai ce kai bari ma hakan yana kaiwa zuwa abu sa fuskar kuskure. Mutum yakan iya kasancewa ya yi kuskure a cikin abin da ya shafi ɗabi'un nasa. Wannan muna takaita ne a taƙaice tunda muƙaddima ce, ba sai an tsawaita bayani ba. Har yanzu ba mu shiga cikin littafin ba, yasa muke ɗan ja. Fa inna unasan kathirin yahkumuna ala sihhati ad-dini allazi yu'minu bihi al-insan min kilali sajayahu wa mu'amalatihi. Yace da yawa wasu mutane da yawa suna yin hukunci akan ingancin addini wanda mutum ya yi imani da shi daga ɓangaren abin da ya shafi saɓanin ɗabi'unsa da mu'amalolinsa. A gane abin da yake so ya gaya ma? Ya ce fa inna unasan kasirin, da yawa daga cikin wasu mutane da yawa, ya hukumuna, suna yin hukunci, ala sihhatid dini, akan ingancin addini, cewa wani addininsa ingantacce ne, allazi yu'minu bihil insanu, wanda mutum ya yi imani da shi, zai faɗa da bakinsa, min kilali sajayahu wa mu'amalatihi, daga abin da ba sa kiyasta hakan daga abin da yake ɗabi'unsa da kuma mu'amalolinsa. Liza fa nahanu muhtajun li tarbiyati anfusina wa auladina wa sa'iril muslimina ala makarimil akhlaq. Yace saboda haka mu muke da buƙatuwa zuwa ga tarbiyyar kawunanmu, yi wa kanmu tarbiyya da 'ya'yanmu, wa sa'iril muslimin, da dukkanin musulmai, ala makarimil akhlaq, akan kyawawan ɗabi'u. Dole mu yi wannan. An gane ko? Mu yi wa kanmu tarbiyya a karan kanmu tukuna, sai mun tarbiyyantar da kanmu, domin an ce faqidu shay la yu'ti, wanda ba shi da abu ba zai iya ba da shi ba. Kai je ka rufe wannan. Wanda ba shi da abu ba zai iya ba da shi ba, wanda bai da tarbiyya ba lalle ya iya ba da ita ba. To da yawa za ga wasu iyayen su kan suna buƙatar tarbiyya ɗin, balantana kuma a ce wai su ba wasu, su kansu buƙatar ta suke. To shi yasa malam ya gaya maka, ya ce mu kanmu a karan kan muna buƙatar mu tarbiyyantar da kanmu da 'ya'yanmu da kuma dukkanin sauran musulmai akan makarimil akhlaq, kyawawan ɗabi'u.
Wa min huna jaa hadha alkitabu allazi sammaytuhu Khulqul Mu'min. Yace a nan sai wannan littafi ya zo wanda na kirawo shi da Khulqul Mu'min, li ya'kuza bi ummatina ila makarimil akhlaq, domin ya jagoranci al'ummanmu zuwa ga kyawawan ɗabi'u, wa jalilil fada'il, da kuma maɗaukakan falaloli, sannan wa ɗibul khisal, da kyawawan ɗabi'u. Wa min alwafa'i an akusa bizikri wa taqdiri wa du'a'i adda'iyatul Islami al-kabir al-allama Muhammadu al-Ghazali Asaka, sahibu kitabu Khulqul Muslim. Khulqul Muslim. Yace wa min alwafa'i, yana daga cikin cika alƙawari, an akusa bizikri, da in keɓanta da ambato, wa kenan, wata kadir, da girmamawa, wa du'a'i, da addu'a zai yi wa adda'iyatul Islami, mai da'awa zuwa ga musulunci, alkabir, babba, al'allamatu, masani, Muhammadu Ghazali. Ya ce dole keɓance shi da ambato da yi masa addu'a da girmama. A saka ko sahibu kitabu Khulqul Muslim, ma'abocin littafin Khulqul Muslim. Akwai Khulqul Muslim, wannan Khulqul Mu'min. Ya ce dole ya keɓanci wannan bawan Allah da ambato da kuma girmamawa da addu'a. Wallazi istafattu minhu kathiran, ya ce wanda shi wannan bawan Allah na fa'idantu daga gare shi da yawa a wannan littafin nasa na me? Khulqul Muslim. Wa man allazi la yastaki min hadha an-nahar al-fayad ko fiyad, ya ce waye ba zai iya sha daga cikin wannan kogi wanda yake mai yawan ruwa ba? Ya kwatanta wannan malamin kaman kogi ne mai yawan ruwa, kowa yana buƙatar ya amfana ya sha wannan ruwa, saboda kogi ne na ilimi. Ya ce waye bai da buƙatar ya sha ruwa daga cikin wannan kogin ilimin wannan bawan Allah? Wa ma haza fa innani hawaltu ko hawaltu fi kitabi haza suluka dariqa ukra fi ardi akhlaqil Islami qad yakunu aisaru wa awdahu. Yace wa ma'a haza, tare da wannan, fa innani hawaltu fi kitabi haza, ya ce ni na yi ƙoƙari a cikin wannan littafin nawa, suluka ɗariƙatan ukra, na bi wata hanyar ta daban ba irin ta wancan ba, ya kawo sabuwar hanya, fi ardi akhlaqil Islam, a cikin bujiro da ɗabi'un musulunci, qad takunu aisaru wa awdahu, wanda suka kasance su ne mafi sauƙi da kuma mafi fitowa fili. Sai ba hanya mai sauƙi yadda zai maka ardin abubuwa, ya bujiro maka da su cikin sauƙi, yadda zai yi sauƙin fahimta da sauƙin ɗauka. To sai ki ce maka warakaztu fiha sahami nahau, sai ya ce na fuskanta a cikin wannan littafin sahami, ƙoƙari na nahau. Kamar misali, sai ya kawo maka cewa akwai bayanu haƙiƙatul khuluqul lazi ashrahu, bayanin ɗabi'u waɗanda zan yi sharhi a kansu. An fahimta? A cikin littafin ya biyo hanya, kamar misali in ya ɗauki a shaja'atu, to sai maka magana, ya maka bayani akan menene a shaja'a. In ya kawo maka shaja'a, sai ya kawo maka falalolinta da bayanin wannan shaja'a din da kuma komai dai sai maka bayani. To shi ya bi wannan irin salo din, bayanu haqiqatul khuluq allazi ashrahuhu, bayanin haƙiƙanin ɗabi'u wacce nake so ko kuma wacce zan yi sharhi a kanta. Na biyu, fadlu hazal khulq, falalar wannan ɗabi'a. In ya kawo kaman kaza, kaman a tawabu, sai ya bayani menene tawazu, menene falalar tawazu, sai ya kawo ma. Sannan na uku, kaunul khulq Kaunul khulq Mahmud baina khulqaini zamimaini, kasancewar wannan ɗabi'a ɗin abun godiya ce tsakanin ɗabi'u guda biyu abun zargi. To sai maka bayani. Sannan na huɗu, anwa'u hazal khulq, sai mu kawo maka rabe-raben ita wannan ɗabi'a ɗin. Kamar tawadu'u, idan ya tashi sai ya kawo maka ma'anar tawadu'u, falalar tawadu'u, rabe-raben tawadu'u, duk sai ya kama. Sannan mazahiru hazal khulq, abin da yake bayyana daga cikin irin wannan ɗabi'a, mazahir ɗin, shi ma sai ma wannan bayani. Sannan ya zo naqidu hazal khulq wa ilajihi, abin da yake warware wannan ɗabi'a ɗin da maganinsa, shi ma duk zai maka wannan bayani. Kaga wannan salo ya bi mai kyau. Sannan daf'u shubuhati allati tuhitu bi ba'd hadhihi al-akhlaq, tunkuɗe wasu daga cikin shubuhohi waɗanda suke kewaye wani sashi daga cikin irin waɗannan ɗabi'u. Kamar misali tawadu da nake magana, ka san wani sai ya ɗauka tawadu shine da aka ce ƙanƙan da kai sai ƙasƙantar da kai, ko sai ya ɗauka ƙasƙantar da kai shine tawadu, mutum ya je wulaƙanta kansa inda bai kamata ya wulaƙanta kansa ba, ya zauna da datti sannan ya dinga wulaƙanta kansa, ko ya taka shi ko ya wulaƙanta shi, ba tawadu ba ne wannan, ya zamto ƙasƙantar da kai kenan, ba ƙanƙan da kai ba. To shi yasa sai yake ce maka zai tunkuɗe wasu shubuhohi da mutane suke kawowa wanda yake kewaye irin waɗannan wasu daga cikin ɗabi'u, a fito ma fili a ma bayani me ake nufi da tawadu, me ake nufi da azuhudu, me ake nufi da atawaddudu, duk. Sannan zikiru a khulasa an ilmin akhlaq, ambatan kulasa akan ilimin akhlaq. Kulasa shine summary ko shine a yi summary ɗin abu, to zai ambaci abin da yake zai tattare maka, zai yi summary ɗinsa akan menene ilimin akhlaq ɗin ma, shi ma zai maka wannan bayani. Sannan abu na gaba shine bayanu khasa'isul akhlaqi fil Islami, bayanin abin da yake banci ɗabi'u a cikin musulunci. Aka ce maka khasa'is shine wasu abubuwa da suka keɓanci wani abu kaza, sun keɓanci wannan, ba su keɓanci ma na wancan daban, wannan daban, wannan daban, komai da abin da ya keɓance shi ko ba shine aka ce manzo Allah yana da khususiya ba? Kaman a manzo Allah ya hani akan azumin misal, azumin zarci, yau kai azumi ka ƙi shan ruwa sai jibi. Manzo Allah ya hana wisali, ya ce ana inni lastu ka hayatikum. Aka ce ai kai kana wisali, azumin zarcewa, sai ya ce ai ni ba kaman yanayin ku nake ba, inna ma ud'amu wa usqa, ko watarwa inni at'amani Allah wa asmana wa sakani, Allah ne yake ciyar da ni yake shayar da ni, ba kaman ku ba ne. Ko kaka je ka ga labai ta kanka a kawai, ko ba addini ba ne wannan. Domin wata rana ya zo ya ga tarin mutane an taru an yi dandazo, ka san mutane tun na dama kenan ba sa raina abin kallo, ko da an ga abu zai ga mutane kafin minti 2 an cika waje. Manzo Allah ya ga tarin mutane ya ce me yake faruwa? Aka ce ai mutum ne yake azumi, yi alƙawarin wai a tsarana zai tsaya, sannan ba zai zauna ba, ko sannan ba zai magana ba. Sai manzo Allah ya ce ku je ku umarce shi, duk wannan ba ibada ba ce, ya shiga inuwa ya zauna, sannan ku yi zaman sa kai ya tsaya a tsaye, sannan ya magana da mutane ya ci gaba da azumi, domin shine ibada. Ka san mutane suna ganin wai tsanantawa addini ko kaman shine addini, kaman masu zikiri su zo su ta tsalle ko Allah Allah, ya ta dukan ƙirji ana ta abin da ko yana ganin kamar yana ta haɗa gumi, yana ganin kamar wannan shine ibada. Wahal da kai ne, ba ibada ba ce. Kaga manzo Allah sai ya gyara masa, ya ce wannan tsayuwa a ranan da rashin zaman da rashin magana ba ibada ba ne, addini mai sauƙi ne. Ka je ka shiga inuwa ka zauna kai magana da mutane, ka kama bakinka ka ci gaba da azumi.
Shine ibada. To shine zikiru kulasati an, ma'ana ku zikiru kulasa an ilmi akhlaq, bayanu khasa'is al-akhlaqi fil islam wa darajatiha wa sabab ad-dafi'i ilaiha, bayanin wasu abubuwa da suka keɓanci ɗabi'u a cikin musulunci da kuma darajojinsu da dalilin da suke kaiwa zuwa gare su. Wa bitali fa inna hadhihi al-masail as-sabiqa qad adafat mawadi' ma lam tuzkar fi kitabi khuluqul muslim. Yace sannan abin da zai zo, waɗannan matsaloli wanda suka gabata wanda muka karanta yanzu kenan, ya ce an jingina da wasu maudu'an wanda ba a ambace su a cikin Khuluqul Muslim ba. Wancan littafin na Khuluqul Muslim ya jingino, ya ƙaro wasu ɗabi'un wanda babu su. Wa rubbama lam yufsih anha fi tasanifil akhlaq wal adabi bi hazal minhaj. Yace ta iya ma ba zai zamto lan yufsih anha ba fi tasanifil akhlaq, ya zamto ya zama fasaha ne ko abin da ya kamata a wallafa littafi da su ɗin a cikin littafi na akhlaq wal adab da kuma ɗabi'u, bi hazal minhaj, da irin wannan tafarki. Wa hazal musannifu zakara jumlatan min al akhlaq, ya ce wannan mawallafin littafi ya ambaci wasu jumla daga cikin ɗabi'u, wastafada fiha ma lam tukhassa bizikri, wanda na fa'idantu da su wanda ba za a iya keɓanta su da ambato ba saboda yawansu. Fi kitabi khuluqul, ma'ana fi kitabi khuluqil muslim, a cikin littafin khuluqul muslim. La'alla al-imama iktafa bil isharati ilaiha faqat min hadhihi al-akhlaq. Yace ta iya wannan jagora ɗin ya isu da ishara zuwa gare su kawai. Saboda haka sai ya ce za mu ɗan karanta su yanzu a taƙaice. Idan Allah ya kai mu a sati mai zuwa, za mu fara shiga ɗaya bayan ɗaya. Mun ɗan takaita muƙaddima ɗin ne, amma da an tsawaita za a yi satuttuka da yawa ana karanta. Kamar yadda muka ɗauko salon karanta ta, to za a daɗe gaskiya. To sai ya ce min hadhihi al-akhlaq, daga cikin waɗannan ɗabi'u da malam zai yi bayani akan su ɗaya bayan ɗaya, guda 28 ne. Na farko a shaja'atu. Ne a shaja'a? Gwarzantaka ko da juriya ko shaja'a, gwarzo, gwarzantaka. Za a yi ma bayani akan wannan. Na biyu al'ithar. Me isari? Ba a cin mu Riyadu Sani akan al'isar wal muwasa ba, shine fifita buƙatar wani akan taka ko me a kalma guda ɗaya? Wace kalma ce guda ɗaya? Al'isar ko al'isar ko so wa ɗan uwanka abin da kake so kanka ko shine isar, ka fifita buƙatarsa akan taka. Na uku al'adulu. An san adala ai ko? Me kenan adalci? A tasamuhu. Me a tasamuhu? Sauƙi ko sauƙi. Zai maka bayani akan wannan. Na biyar al-ihsan. Me kenan? Kyautatawa. Na shida shine dalaqatul wajhi. Me kenan? Sakin fuska ko? Shi ma zai maka bayani akan wannan. Akwai asitru, rufin asiri ko? Ana son ka zamto mai rufin asiri, sitirta abubuwa. Kai zamto kai ko ina ka je sai ka saki baki ko kai ta magana, an tambaye ka ba a tambaye ka ba, faɗi ba a tambaye ka ba. Musulmi ba haka yake ba, ana son sirri, asitru. Alghiyaratu. Me kenan? Me alghiyaratu? Na nawa? Na takwas, kishi kenan. Alghiyaratu, alghiyaratu ko kishi. Kishi yana daga cikin sashen addini. The youth mara kishi ba zai shiga aljanna ba, wanda baya kishin matarsa da iyalansa, maka kishin kwata-kwata, duk shiga da suka ga dama za su fita, ko shiga rashin mutunci za a ga wasu na yi, matarsa kuma tana da miji, suna da iyaye, sai ga yarinya ta shigar da bai kamata ba, ubansu baya kishin su.
Mace mijinta baya kishinta, ta yi shiga mara kyau, to irin wannan ba za su shiga aljanna. Mara kishi, ya zamto kana kishin matarka, kana kishin ƴaƴanka, kana kishin ƙannanka, kana kishin ma abu kaɗan ka ɗau hoto sai ka ɗora a social media ba, hoton matarka, hoton ƴaƴanka, hoton mahaifiyarka, kuma ba ma sutura kirki, duka ɗora su, rashin kishi ne. Alagiratu kenan. Na tara, alwara'u. Me alwara'u? Eh, tsantseni. Ba kun karanta a cikin me yake da suna wannan littafin, ta'alim ko ta'alim ta'alim, akwai alwara'u. Sai wanne? Na 10, iltimasul a'azar, neman uzuri. Idan wani ɗan adam ko ɗaya daga cikin mutane ya wani abu, sai ka nema masa uzuri. Wataƙila kuskure bai saba yi ba, sai ka nema mai uzuri. Iltimasul azar kenan, neman uzurrurruka. Na 11, arrifqu. Ba ku san arrifqun ba ma? Tausasawa ko? Inna rifqa la yakunu fi shay'in illa mai zanahu wala yanza'u min shay'in illa shanahu. A cikin hadisi manzo Allah ya ce tausasawa baya kasancewa a cikin abu face ya ƙawata shi, ba a cire kyautatawa a cikin abu face ya mu
Tsere na lahira ko an so ka yi wannan ka ɗauka saboda a tanafusul lahira. To shine a
Tanafus, ko atanafusu fil khairi shine a gasa a cikin alkhairi. Shine idan ka ga wani dan uwanka yayi aikin alkhairi, to ka dinga gasa da shi, ya zayin aikin da yafi nasa yawa. Hadda Qur'ani ce, ya haddace izu 30, baran haddace a 40 ko baran saurin in riga shi hadda Qur'ani. Ba aikin alkhairi ake so a yi munafasa. Na 13, at-tawaddudu, shine ƙauna. Ba hadisi ya kawo, an kawo hadisi ba, inna ma masalil mu'min fi tawaddihim wa ta'atufihim wa tarahumihim kal jasadil wahidi, idza ishtaka minhu udhun tasa'arahu tasa menene tasa'a lahu sa'iril jasadi bisari wal hum bil humma wa sar ko kuma bisari wal humma. Aka ce muminai a cikin soyayyar junansu da ƙaunar junansu da jin kan junansu kamar jiki guda ɗaya ne. In wata gaba ta samu cuta, sai ya game jikin gaba ɗaya da rashin bacci da zazzaɓi. At-tawadu'u na nawa kenan? Na 14, kankan da kai ko ba kaskanta da kai ba, kankan da kai. Na 15, al'adabu, ladabi. Zai maka magana akan ladabi. Na 16, az-zuhud, gudun duniya. Gudun duniya ba ya gudun duniya wani ka zauna kaca kaca ko gashin ga ci kurkuɗe kayanka kamar an tono ka daga toka. Wannan ba gudun duniya ba ne. Ka yi tsaf tsaf, ka yi tsafta, ka yi kwalliya, ka yi waye. Gudun duniya shine taka tsantsan, ka bi duniya a sannu, ka kiyaye cin haram, ka kiyaye saɓan Allah, shine gudun duniya. Al-istiqamatu na nawa kenan? Na 17, daidaito. Innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaikatu alla takhafu wa la tahzanu, shine istiqama. Na 18, al-ijabiyya ko shine amsawa ko da kuma aikata abin da yake mai kyau. Ijabiya, a baka amsa abin da ake so kai. Na 19, al'anatu. Me al'anatu? Jinkiri ko bi sannu sannu, al'anat, ka ba a ba sannu sannu. Na 20, an-nizamu, tsari. Tsari, ana son mumini ya zamto mai tsari, kar ka zamto kara zuba kawai, komai naka ba tsari. To shine zai maka magana an-nizam. Na 21, athabatu, tabbatuwa. Ana so ka tabbatu akan duk abin da kake, ba a so kai shakin a kansa, ka tabbata. Alhikimatu, hikima kenan ko. Sannan na 23 shine allayi ko allinu, tausasawa. Tausasawa, ana son mutum ya zamto mai tausasawa.
Na 24, khafdul janahi, sauke fuka-fukai, ka sauke fuka-fukan tausasa ko da aka ce iyaye, واخفض لهما من جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ka sauke fuka-fukan tausasawa a gare su, ka ce Allah ka ji kansu, Allah ka tausaya musu kamar yadda suka ji kaina ina ƙaramin yaro. To shine khafdul janahi. Na 25, arra'afatu, me kenan? Shi ma tausasawa ko da aka ce wa ra'afatan wa rahamatan wa rahabaniyatan ibtada'uha ko ra'afa wa rahama wa ruhbaniya. Sai na 26 shine dabdun nafs, kiyaye kai ko lura da kai, dabdun nafs. Domin an ce alaikum bi anfusakum la yadurukum man dalla idza tadaitu. Ana nufin ku lizumci kawunan ku, lura da kanku, ba ruwanka da wani, ka dinga bibiyar sharrin wani da kai waye kaza kaza, kai ka ma'ana ka gyara kanka tukuna. Alaikum anfusakum, idan ka shiryu wanda ya bata ba zai cutar da kai ba. Shine dabdun nafs. Sai na 27, at-ta'awun, wa ta'awanu 'alal birri wa taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. At-ta'awun shine taimakekeniya ko. Na 28, al-ihsan, kyautatawa. As'alullah an yanfa'ana an yanfa'a bi hadzal musannaf. Ina roƙon Allah da ya amfanar da mutane da wannan littafi da aka wallafa. Shine as'alullah an yanfa'a bi hadzal musannaf, ba musannif ba. In ka ce musannif, wanda ya wallafa littafin, musannaf littafin da aka wallafa. To ina roƙon Allah wannan littafi da aka wallafa shi, Allah ka sa ya amfana. Wa an yaj'alahu fi mizani hasanatihi, sannan Allah ya sanya shi a cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Wa innani ahadihi ko uhudihi li ummi, daga hadaya ne ko, ahadihi li ummi wa abi wa auladi. Yace to ni wannan littafi ina sadaukar da shi ga wa? Li ummi, mahaifiyata, wa abi, da mahaifina, wa auladi, da 'ya'yana, Rauda wa Suhaib wa Shafa ko su kenan, wa zaujati, da matata, wa zauji kenan, wa shiriki, da malamaina, Mustapha Murad Subhi Muhammad, ustazul musharik bi kulliyati da'awa al-islamiyya. Wannan shine muqaddima da muka ɗau satuka muna yin ta a takaicen takaicewa, ba mu tsawaita ba saboda duba da lokaci. Littafi ne mai faɗi wanda za a daɗe ana yi. Kaga iya muƙaddima kenan wanda ya baka fa'idoji masu yawa ƙwarai da gaske, wanda kuma ya haska ma inda littafin ya dosa. Ya rage naka ka fahimta. To in Allah ya kai mu sati mai zuwa, za mu fara shiga cikin a fada'il husnul khuluq din, falalar kyakkyawar ɗabi'a, kafin a fara ɗauka waɗannan guda 28 ɗin ɗaya bayan ɗaya a yi bayaninsu. Muna fata Allah ka ba mu ikon karanta daidai, abin da yake na aiki na alkhairi Allah ka ba mu ikon aikatawa, na kuskure Allah ka ba mu ikon gyarawa. Yana da kyau mu dinga ƙoƙarin kwatanta ilimi. Kullum nasiha da muke mu gaya wa kawunan mu tukuna, lima taquluna ma la taf'aluna, me yasa kuke faɗa abin da ba ku aikatawa? Mutum zai zo ya dinga faɗa abubuwa, to amma kuma ɗabi'arsa sun yi hannun riga da abin yake karanta. Akwai ban tsoro wannan, akwai takaici, akwai tsoro. Ka simfatu da addini wanda bai sani ba da ɗan sauƙi sauƙi akan wanda ya sani ya taki. Saboda haka kullum mal ilmu illa al'amal bihi. Imamu Ahmad yake cewa ilimi ba komai ba ne face aiki da shi. Ilimi in dai ba a aiki da shi to ba komai ba ne wannan, face narko da azaba ga ma'abocinsa. Ku da kuke karatu koyaushe, kuke zuwa makaranta, kullum za a ce Allah ya ce, annabi ya ce, to a dinga ganin sa a ɗabi'unku da rayuwarku. Ba wai ku zo ya bi da wannan kunna ya fita ta wannan kunnan ba, ba shi da amfani zuwa makarantar da zuwa karatun. A dinga gani A cikin ɗabi'unku ya bambanta da wanda yake zuwa makaranta da wanda baya zuwa makaranta. Da an gani za a ce wannan to yana zuwa makaranta kuma yana aiki da iliminsa. Aiki ya karanci a yanzu, ilimi ya yawaita. Akwai ilimi amma ba a ɗabbakawa, sai illa mara himar kaɗan daga cikin mutane su ne suke ƙoƙarin kwatantawa. Mu kwatanta ko da ba za mu yi 100% ba, domin mu 'yan adam ne, muna da kasawa da gajiyawa, za mu iya kuskure koyaushe. Don haka ko ni mai magana da sauran wanda muke tare a nan, zan iya kuskure koyaushe, za ku iya kuskure. Dan ne kuskure, ni ba masumi ba ne, ko zan iya kuskure in gane kuma in gyara. Shine ribar kullu bin adam khata'un wa khairu khata'ina tawwabin. Dukkan 'yan adam masu kuskure ne, mafi alkhairin masu kuskure su ne masu tuba. Da an cewa na kai kuskure, sai ya karɓa, sai ya gyara, ko kuma yana karatu yana gane kuskurensa, yana gane kuskurensa, sai ya gyara. Shine manufar wannan karatun fa da muke fa. A sauke wannan littafi, a ɗauko wannan littafi, a sauke wannan littafi, a ɗauko wannan littafi. In ba aiki da shi, mai amfani? Ba shi da amfani. Saboda haka ku kiyaye, ku dinga kwatantawa da ɗabbaƙawa da kuma ƙoƙarin nusar da wasu ma wanda kuke tare da su akan ilimin da kuke karantawa, a gan shi, a ga tasirinsa. Allah ka samu dace. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya. Wanda na kuskure, Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗin su, ka saka fara ne. Mamatan mu da suka mutu daga cikin dukkanin al'ummar musulmai, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama, ya sa aljanna makomarsu. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, ka sa ƙarshen makoman mu ya zamto aljanna baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro da abubuwan ƙi, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatka ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Ga masu son a musu bidiyo wanda ya shafi addinin Musulunci, kamar sauka ko hoto ko abin da ya shafi suna ko dai wani abu, muna yi. Domin ƙarin bayani za ku iya tuntuɓar wannan lamba ɗin da zan samu ita ma, sai ku nemi, insha Allah za a zo a samu. Da zarar kun kira za a yi muku ƙarin bayani insha Allah. Mun gode sosai da wannan bibiyar da kuke mana wannan tasha ta Ansar da Sunna, da kuma shi mai gaba ɗaya tashar, Malam Mustapha Abu Musa. Muna godiya sosai da irin gudunmawar da yake bayarwa. Muna godiya sosai, Allah ya saka da alheri. Mun gode.